Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa al'umma musulmai, wannan tambayoyi da nake son in yi guda 10, ina fatan Allah ta'ala ya bani sa'a in samu wanda zai bani amsa su daga cikin 'yan izala ko salafawa, ko wanda yake yin salafiya ko wanda yake izala. Tambayoyi guda 10, kuma ina fatan ya mun su, ya amsa wa'annan tambayoyin a bidiyo ne ba audio ba, kuma ya yi su ne da karanta rubutu, ya karanto rubutu ya bani ansa, ba wai ya yi bayani kawai da ka ba. Wannan tambayoyi guda 10, ga guda ɗaya ta farko shine: me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne annabi wanda aka yi masa hadisai, wanda aka ce annabi ne ga hadisan shi, bayan kowane annabi ya zo duniya kuma ba a taɓa samun wani annabi mai hadisi ba, kuma jama'arsa yakan mutu da daɗewa, addininsa ya ta tafiya, ya ta tafiya, da awasta ya ta tafiya, amma ba a taɓa samun wani annabi mai hadisi ba? Tambaya ta biyu, me yasa sai menene ainihin sunan shaidan? Domin Ahlus sunna sun tabbatar mana da cewa Iblis ba ainihin sunan shaidan ba ne. To wanda zai bani amsa ya gaya min ainihin sunan shaidan nan. Tambaya ta uku, meye abin da hadisin nan da aka ce Allah zai zo ran tashi alkiyama ya zo ya ce ni ne Allah ku, jama'a su ce a'a, muna nan, ka tafi ka ba mu guri, mu ba kai ba ne Allah. Wannan hadisin me yake karantarwa? Shine tambaya ta ta uku. Tambaya ta ta huɗu kuma, hadisin kuma da Allah ya ce ma wani bawa, wanda bawan ya zo Allah ya ce mishi je shiga aljanna alhalin ya san ta cika, har ƙarshe yake ce mai Allah ya kake mun wannan iskancin ne alhalin kai ne mai mulkin? Wannan hadisi shine tambaya ta ta huɗu, ina fatan wani ya bani amsa shi kuma a bidiyo ya sake shi kawai, zan haɗu da shi in Allah ya yarda. Tambaya ta ta biyar, wa ya sa wa suna gaɓar sallah raka'a? Mutum ya karatun Qur'ani, ya ruku'u, ya sujjada, ya tashi zauna, ya sake sujjada, wannan abu sunan shi raka'a. Wane ne ya sa wannan sunan? Waye gutsuro wannan gaba ya ce sunanta raka'a? Allah ne? Annabi ne? Malami ne? Wane ne? Ni sunan wanda ya sa ɗin kawai nake son in sani. Sannan sai magana istilahi, shine tambaya ta ta shida, da aka ce qaulun nabi wajen ta'arifin hadis, qaulun nabi aw af'alihi aw istiqrarihi. Waye ya haɗa wa'annan abubuwa, ya haɗa aiki uku, yayi total, ya ce daga yau na musu stamp sunansa hadisi? Da kaji an ce hadith, to ana nufin qaulun wa fi'lun wa aw istiqrar. Wannan tambaya nake tambaya, tambaya ta ta shida. Tambaya ta ta bakwai kuma, hadisai sahihai guda nawa ne? Saboda an ce dole dole wanda bai san su ba kafiri ne, kuma in bai aiki da su ba dan wuta ne. To ina son in san guda nawa ne sahihan. Sahihi, hadisi sahihi guda nawa ne? A fa gane hadisi sahihi, ba hadisi hadisi ba, iya sahihi sahihi total ɗin shi guda nawa ne? Kamar yadda mun san ayoyin Qur'ani, mun san adadin su, wanda yake son ya koya zai je koya, ya gama, ya dawo ya bacci. Sannan sai tambaya ta ta takwas, sannan zuwa yaushe ne Lauhul Mahfuz Allah zai daina zai ajiye shi? Domin an ce Allah ya ajiye Lauhul Mahfuz, yana rubutu na gurin kai ya manta. To zuwa wani adadin date ne Allah zai gama? To yanzu tunda an gama uzurruka, to bara a delete kawai, kowa ya kama ko ya samu uzuri, domin an ce Lauhul Mahfuz littafi ne wanda ya aje, kamar yadda Bukhari ya rawaito, ya aje shi ƙarƙashin gadon shi, kuma ya rubuta ya sashi a Lauhul Mahfuz, sai ya aje ƙarƙashin gado. To wannan littafin adadin wani kwanaki ne kwanakin shi zai kare? Domin mu a gurin mu Allah yake cewa qala zalika fil kitab, qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadillu rabbi wala yansa. Ubangiji ya haddace wannan abu ne a tsarinsa. A gurin mu alkitabu Lauhul Mahfuzu ilmin lahi ba shi da iyaka, saboda haka ba Lauhul Mahfuz wani allo ba ne. Amma ko kun ce Lauhul Mahfuzu, yan izala da salafawa, ku ba mu amsan wani date littafin nan zai kai Allah ya daina aiki da shi, ya dawo komai zai haddace a kansa, komai zai haddace a iliminsa. Tambaya ta takwas kenan. Tambaya ta tara, yaya matsayin wanda bai san sunayen matan annabi ba? Kun ce lallai wajibin musulmi ya san sunan matan annabi, sai ni na ce ni ban sani ba, kuma ban neman sani, kuma ko an sani ban san a gaya mun. Me matakin da Allah zai ɗauka a kaina ni da na ce ban damu da in san sunan matan annabi ba, ko ka sani ban san ka gaya mun? Wani mataki Allah ya ware zai ɗaukan ma ire-ire na da ba sa buƙatar sanin sunan matan annabi, ibada ne a gabansu? Shine tambaya ta tara. Tambaya ta ta 10 kuma, wani mataki Allah zai ɗauka akan a wancan Ita ce ta tara sai na yi ta. Yaya matsayin mutanen da, yawa, yaya matsayin mutanen da suka yi addini? Ita ce tambaya ta tara, na kai ta matsayin, ita ce ta 10, na kai ta na tara. Yaya matsayin mutanen da suka yi addini kafin a fara sama jama'a ahlus sunna? Yanzu an ce daga bayan annabi zuwa yanzu duk wanda ya zo in ba ahlus sunna ba ne bai shiga aljanna. To ni ba wannan ne ya dame ni ba. An yi jama'a kafin a halicci annabi tsira da aminci a duniya ko kuma kafin a aiko shi. To su wa'annan jama'a yana zuwa fa. Su wa'annan jama'ar da suka zo kafin Allah, kafin a fara sa sunna, kafin aiko annabi, domin total magana sunna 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 ana cewa daga bayan aiko annabi ne. To su jama'a da suka zo kafin a aiko annabin, ina son in sani me matsayin addinin su. Sun yi addini tun kafin a fara sa ma kai a halin sunna. Su wa'ancan jama'an me matsayin addinin su a gurin ku? Wannan su ne tambaya ta guda 10. Nake fatan wani ahlus sunna wanda ya san addini, ya fahimci littattafai, ya fahimci tafsirai, ya fahimci sira, ya fahimci ijma'i, ya bani amsa su, kuma bidiyo ba audio ba, kuma ba lallai sai ya turo mun ba, in dai yayi insha Allah zan gani don ina ta saurare ni. Salamu alaikum, sunana Nazir Hakilu, wannan shine tambayoyina. Barakallahu fikum.